بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين.
Haka. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil khalqi ajma'in wa alihi wa sahbihi wat tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Ayar da aka wuce a baya, ka amanta, Annabi Ibrahim ya tambayi ainihin masu bautar gunki cewa me kuke bautawa? Suka bashi labarin ga abubuwan da suke bautawa. Da suka gama sai ya ce to waɗannan abin da kuke bautawa suna jin ku lokacin da kuka yi bautan, ko ku suna ganin ku sanda kuka yi? Suka ce a'a, ba su an ba su cewa a'a ba, amma sai dai suka ce a kawai dai mun samu iyayenmu suna yi, kawai muka ci gaba da yi a haka. Kaga ba su bashi ansa cewa suna yi din ba kenan, ba sa ji, ba sa gani. Hujjarsu shine sun samu ana yi, sun bi ana yi. To sai ya ce ni duk waɗannan abin da kuka faɗa maƙiyana ne, ni sai Ubangiji Rabbul Alamina shine masoyina, shine abin bautata. To kamar kafin su tambaye shi cewa to kai shi ubangijin naka da kake mana wannan tambayoyin shi ya yake, ya kamata wannan tambayar su tambaye shi. To kafin su tambayar sai ya ci gaba da ba da amsa, ya ce Ubangiji na da nake cewa illa rabbal alamina allazi khalaqani, shine wanda ya halicce ni, fa huwa yahdini. Bari in gaya muku dalilan da zai sa a yi bauta wanda ba ku da su a irin inda kuke bauta, babu su. Ni an halicce ni ne, shi wanda nake bautawa ɗin nan shi ya halicce ni, su suka halicce ku kuma? Kaga babu amsa ana. Fa huwa yahdini, ni wanda ya halicce ni shi yake shiryar da ni zuwa dukkanin muhimmatul umuri, shi yake shiryar da ni zuwa abin da yake so da abin da baya so. Yana gaya mu yaya su gunkuna suna gaya muku yau ba ma son kaza, gobe muna son kaza, ba sa magana, ba sa cewa komai, ku kuke magana, kun fi zuma. Amma ni Ubangiji na ya hadini, shi ke shiryar da ni zuwa duk abin da nake so, abin da bana, abin da yake so, abin da baya so kuma ya ce wannan bana so. Kun san wannan rahama ce ta Allah. Allah ma ya gaya mana yana so da kuma baya so, rahama ce. Dalili, kun san dalili? Idan da ya so, yanzu a jarrabawa a makaranta, idan malami ya je yayi lacca, yayi lacca gaba ɗaya, ya gama, ranar jarrabawa ba kawai tambayi yake zuwa ma da ita ba, kai ka san abin da zai tambaye ka? Ko ya gaya ma kaza zan tambaye ka, kaza zan tambaye ka, to ai kaga amsa an ka tashi amsa zaka tanada na wannan abin da ya gaya ma, amma ba zai gaya ma ba, ba shine jarrabawa ba. To shi ba Allah da ya so ba sai mana irin wannan jarrabawa ba, ya kawo mu duniya ga iska, ga ruwa, ga komai, duk komai, ya ce ku gane ni a cikin waɗannan abubuwan, ku gane abin da nake so da abin da bana so, ku gano da kanku, kuma in kun zo da muku hisabi idan ba ku zaɓi wanda nake son ba. To yaya? To ya faɗi ma wanda yake son da wanda baya son ma ba a yi ba, bare ba ya faɗa. Allah ya faɗi ga abin da yake so, ga abin da baya so, ba a yi abin da yake son ba, abin da baya son ake yi, ya ma faɗa an sanin ma. To alji ba bai faɗa ba. To da ka faɗa Allah ga bayi na abin da yake so rahama ce ga bayi. To shi sa Annabi Ibrahim yake ce fa huwa yahdini, ni Ubangiji na shine mai shiryar da ni zuwa ma yuhibbu wa yardahu, abin da yake so ya yarda da shi. Kun ji wannan kenan. Sai ya ce wallazi huwa yut'imuni wa yasqini, kuma ni Ubangiji na shine wanda yut'imuni, yake ciyar da ni in na nemi ci. Rayuwata muqawwatul hayati an yoni cewa sai na ci sai na sha, to ba mai ci da ni din, ba mai sha da ni din in ba shi ba. Shine kadai mai ci da ni, shine kadai mai shayar da ni. Kaga Allah ce huwa yud'imuni wa yasqini. Sai ce wa idza maridtu, kuma idan na yi rashin lafiya, kaji fa bai ce wa iza amradani ba.
Bai ce in yi rashin lafiyantar da ni ba fa huwa yashfini, kuma shine mai bani magani, shine mai warkar da ni, ba haka ya ce ba. Tare da kuwa da ciwo da warakar duk daga wa yake. To amma bai jingina wa Allah sa ciwon ba, sai ce wa iza maritu, kamar shine ne rashin lafiya da kaina ni na yi ta. In ne rashin, to me ake cewa wannan? Ladabi. Shi ake cewa adabi. Duk abin da ba mai kyau ba kakka jingina wa Allah, ko Allah ne mai shi din. Kauce a lafazi, yi ladab. Shi da Yusuf Nabhani yake cewa ba ma fa'ilun lil khairi wa sharri ghayruhu wa min adabin lasda lahu nasibu sharra. Ba wani abu kaddara Allah mai kyau da mara kyau duk daga wurinsa take, amma saboda ladabi ba a jingina masa mara kyau. Sai ka ai wani wuri da ita. Baka ga aljanu ma sun yi wannan ladabin ba? Suka ce wa inna la nadari asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashadan. Ba mu sani ba a ban ƙasa sharri ake nufi, ba su faɗi mai nufin ƙasar da sharri ba. Amma da aka zo wajen alheri suka ce am arada bihim rabbuhum rashadan, sai suka jingina alherin ga Allah. Baka ga Khidir ba, shi ba da ya zo ya je ya kashe wannan mutumin, ko kuma ya zo ya illata jirgin ruwa. A wajen illata jirgin ruwa sai ya ce fa'arattu an aibaha. Shi jirgin ruwan na musu miskinai ne, in sun yi gaba yana da lafiya, wani sarki azzalimi zai ƙwace jirgin saboda lafiyayyen jirgi yake kwacewa. Fa'arattu an aibaha, sai na nemi in aibata shi. Bayan ko ba da ikon, ba da izinin sa ya aikata ba, sai aka yi masa yi, amma sai jingina yin gare shi. Amma a wani wuri da ya zama shi a nan kyakkyawa ne kawai, lokacin da yara ubansu zai mutu ya binne dinare, ya binne dukiya, cewa watakila in sun girma sa samu, sanda suka kai sa tono, sai katanga ta zo faɗuwa, sai Allah ya turo Khidir ya zo sai ya tada katangar. Sai Annabi Musa yake cewa to mun ne musu ba mu abinci sun hana mu, mutan garin nan ba su saukar da mu ba, gashi kuma abinsu zai faɗi da kansa, ka tashi kuma ka taimake musu. To a wajen ba da labari sai Khidir ya ce fa arada rabbuka, Ubangijinka ne yake son an yabluga ashuddahuma wa yastakhrija kandahuma rahmatan min rabbik. To duk abu mai daɗi mai kyau haka ake jingina shi ga Ubangiji, ko da wani mara daɗin ma ba daga wurin nasa yake ba, daga wurin nasa yake, to sai a kauce ne dan ladabin harshe. Shi ma Annabi Ibrahim nan abin da yake ra, sai ya ce wa iza maridtu, idan na yi rashin lafiya, fa huwa yashfini, shi ke bani lafiya. To yanzu wannan abubuwa da ya jero guda shida, khalaqani fa huwa yahdini, yut'imuni wa yasqini, idza maridtu fa huwa yashfini, da na gaban kuma wallazi yumituni summa yuhyini. Waɗannan abubuwan haƙiƙa ce ba majazi da ake son bawa ya kalla, kuma galiban duk cikin majazin muke yawo mu. Da ya ce yut'imuni wa yasqini, Allah ne yake ci, menene ne? Wallazi huwa yut'imuni, sai ya ce wa yasqini, ai wa huwa yasqini, akwai huwa din a nan ma. Sai ya ce kuma wa idza maridtu fa huwa, kaji huwa guda nawa kake da ita? Guda uku. To a wajen khalaqani kaji huwa da zai ce Allah ne ya halicce ni, bai ce Allah shi ne ya halicce ni ba, sai ce Allah ne ya halicce ni. Wajen mutuwa bai ce Allah ne yake kashe ni ba, sai ya ce wallazi yumituni, bai ce huwa yumituni ba. Wajen rayuwa sai ce bai ce shi ne yake raye, ce wai huyin kawai yake raye da ni. Amma wajen ciyarwa ya sa huwa, wajen shayarwa ma akwai huwa, wajen ba da lafiya akwai huwa. Me yasa? Alƙur'ani duk yanda kaga yana tafiya haka yana da abin da yake ajewa a wurin. Yanzu ciyarwa wataƙila da ka taso babanka kaga yana ta ci da kai haka girma, ko wani shugaban ko mai, to aka sa ma huwa, ka san ba ubanka ba ne. Huwa Allah ne shi kadai shi yake ci da kai, wai su ne shi yake shayar da kai. Saboda akwai shubuha a nan da wani zai iya kallon ga abin a ƙarara wanda yake yi, Ana nuna ma ba shi yake yi ba, shi baban naka waye bashi? Shi ma wanda ya ba baban naka waye bashi? Shi ba mai ciyarwa sai Allah, ba mai shayarwa sai Allah. Shi sa aka sa huwa din wajen kashewa, ba bai ce yumitu ni ba, huwa yumitu ni ba. To sai ka mutu, ko lafiyar kalau sai ka mutu, ba wata magana. Ba za ka kalli wani akwai wani mai abu ba, a'a, ko lafiyar kalau sai ka mutu. Idan an ga wani an soka wuka an kashe shi, in an ga wani yayi barin mota ya mutu, to wanda yake akan gado ya mutu, shi kuma ya kashe shi? Wancan ka ce mota ce ko wannan ka ce mota ce, wannan ka ce wuka ce. To shi wanda yake kwance yana zaune kun hira da shi ya haka ya mutu, shi kuma waye me? Ai wannan ya ɗauke waccan shubhar, ka gane can motar da aka yi ba ita ce ta kisan ba, akwai mai kisan daban. To da haka ba sai an sama huwa ba, ita mutuwa an san ana mutuwa haka kawai, ka san Allah ne mai ɗaukar rai. An gane? To haka abubuwa tauhidi ne nan tsantsa. Kuma abin da ake karkato da hankulanmu a nan, mu daina kallon majazi, mu dinga kallon hakika cikin komai. Menene majazi? Shine duk wani abin da yake sila sunansa sababi, wallahi ba shine hakika ba. Duk wanda ya baka shine Allah ne ya baka, ba shi ya baka ba. Wanda ya ƙwace maka, Allah ne ya ƙwace maka. Duk wanda ya wani abu da yake yawo, ka kalli Allah ne mai yi. Wanda yake cikin wannan abu farfajiyar, wallahi ni'imar da yake ciki ta isa. Ba abin sai ka ga mutum yana murmushi yana dariya kawai a karan shi da kansa, saboda yana ganin mai aiki na yin aikinsa. Kai ka san abubuwa da yawa Allah ne yake aikinsa a cikinsu, ba wani abu, sababi ne kawai yake yawo. Allah ya kaddara a rayuwa gaba ɗaya mu yawo cikin sababi. Ba za ka ga Allah ba a fili ya ce maka kaza ko ya miƙa maka, sai sababi wani ya baka ko ka tono a ƙasa in shuka ce. Duk wannan duk sababi ne, amma ba shukar ka ce da kai ita ce juhudinka ba ne, wani ƙoƙarinka sai da kai kaza, duk ba sai ka gama ba sai ai fari. Duk ka gama sa takin naka ai fari a gonar taka, saboda mai fitowar bai ga dama ya fito da ita ba, takin ba ne. To da haka da Allah mutane ku dinga kallon Allah a cikin lamarin, shine mai komai. Anan Annabi Ibrahim tauhidi tsantsa yake bazawa, kuma ba wai yana faɗa wa waɗancan ba ne, yana faɗa ga dukkanin Allah da yake gaya wa waɗancan yake siffanta shi, shine Allah mu, kuma haka siffarsa take bata gushe ba. Wallazi yumituni summa yuhyin. Wallazi
والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
Wallazi atma'u, kuma wannan da nake gaya muku shine nake tsammani, wato nake ƙaunar an ya gafira li khati'ati, akan ya gafarta mun duk wani abin da ne da nake ganin ba daidai ba, yawmal din, ranar alkiyama. To wannan irin kalmomin su ne suke sa wasu ce ai annabawa ƙarara suna yin zunubi ko suna kuskure, saboda gashi ya ce ni shine sarkin da nake neman ya gafarta mun kurakurai na ranar alkiyama. To a gane akwai abin da ake cewa tashabuhi a luga. Kuskure in aka faɗe shi a kalma, in kai sunansa kuskure, to irin naka kuskuren daban, to wani abu daban kuma suna iya ɗaukar kama da suna irin wannan, amma ba irin naka ba, ba shi ba. Yanzu su annabawa abin da ake cewa a nan ga irin waɗannan maganganun in sun yi, akwai abin da ake cewa tarku aula, to su yake nufi. Abin da ake cewa tarku aula, wato a martabarsu ta annabta da makaminsu na manzanci da isa a wurin Allah, akwai abin da idan sun yi shi wannan, kai in ka yi shi ka yi ibada ba. Kai in ka yi shi wannan, da za ka zauna akan wannan wali za ka tashi. Amma a makaminsu a wajen Allah su sun wuce haka. To irin wannan ne sai suke ganin cewa in sun yi tarku aula, abin da ba shi ya fi su yi ba, da wanda ya fi shi ya kamata su yi, sai ba su yi wanda ya fi ba suka yi wannan, to sai su ƙirga shi a kuskure. Ce ne ɗaya inda za ka kalli irin wannan kalmomin. Abu na biyu, a makaminsu na tawazu'u wajen neman gafarar Ubangiji, saboda suna kallon duk yadda suka kai wurin tsayawa kan yadda Allah ya ce a tsaya, ba su tsaya daidai ba. Shi sa kuka ji na fasara cewa khati'ati, abin da nake ganin na yi ba daidai ba, shi sa na fasara haka. Shi yake ganin haka, amma ba lalle Allah ya caje shi da hakan ba.
Wannan tawaru ne da kaskantar da kai, kamar kai ne ga wanda kake ƙoƙarin kyautatawa, duk yadda kai sai ga kamar baka gama kyautatawa ba. To haka suke ganin, saboda Allah yanda yake kallon su akan idan Ubangiji suke. To duk taku nasu suna taka tsantsan taku nasu kowane ɗaya, sai su ga ko ba su taka daidai ba ma, ko ba a ce musu komai ba kuma. To wannan ne yake bar, domin yanzu wannan ai kaga akwai hadisi da ya tabbata ma cewa khadi'ati ɗin nan da yake nufi kurakurai, wasu kurakurai ne guda uku wanda zahirin su kurakurai ne amma baɗinin su ma ibada ne. Na ɗaya za mu ji a gaba ko kuma mun ji a baya a cikin surar da suka wuce baya, Annabi Ibrahim lokacin da ya bari mutanensa sun tafi bautar gunki, sun tafi bautar gunki, sai ya shigo wajen gumakan ya daddatsa, sai daddatsa, sai ya ƙara ƙatan cikinsu, sai ya ƙyale shi, sai ya rataya masa gatari. Da suka dawo suka shiga suka ga an yi ɓarna, suka ce waye? Sai wasu suka ce ai ko mun ji wani yaro Ibrahim yana ambatan gunkuna nan da ba abu mai kyau ba, in ba sa ba shi. Sai aka ce to a kira shi mana, a kira shi kan idan mutane ya gaya mana. Sai ya ce a'a, ni fa ba ni ba ne, in ni za wanda ya kamata ku tambaya wannan katon cikin su, ba ku ga gatari a nan ɗinsa ba, ku tambaye shi, wata ƙarshe ya daddatsa ƴan ƙananan fusata shi suka yi daddatsa su. To sai suka san kawai Annabi Ibrahim ya kalli hankalin ne kawai ya musu abin, sun san shi ba zai iya ba, sun san baya motsi, dole ma haka yake so a zo wurin. An gane? To wannan da ya ce waɗancan ne suka yi, bai ce ni na yi ba, wai wannan kuskure ne. Datsa gunki ya zama kuskure? Kai yanzu kai ana wata bauta a wani wuri ka je ka daddatsa su, ba ibada kai ba? In aka tambaye ka ma ka ce a ai wani abu ne ya faɗo musu, to ba kai daidai ba madaka. An gane? Haka to wannan ɗaya kenan aka ce. Na biyu kuma lokacin da ya tafi tare da matarsa, akwai wani azzalumin sarki mai ƙwace wa mutane mata. Idan ka ce matar ka ce to shikenan shi yayi mata. Sai ya haɗu da Annabi Ibrahim za su wuce, ya ce kai kuma wannan fa? Sai ce ‘'yar uwata ce. Shikenan sai in ka ce ‘'yar uwa ka ce ka wuce, sai a baka ka wuce da ‘'yar uwarka, amma mata to mata yake so. An gane? To wannan shi ma sai yake ganin cewa me yasa bai ce matar ko matar tasa ce, me yasa bai ce matar ta bace? Duk da ana cewa yayi tawili ƴar uwarsa ce a addini, mumina ce ƴar uwata, haka ya nufa. To amma duk da to irin waɗannan fa su ne abin da ake cewa annaba, to sai ka ce annaba na zunubi irin waɗannan. To sai ce wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin. Ubangijin da nake gaya muku siffofinsa shine wanda nake ƙaunar ya shafe min dukkan wasu abubuwa waɗanda nake gani na yi ba haka ba ranar alkiyama. To
رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين.
Rabbi habli hukuman wa alhiqni bis salihin. To duk nan kun ji a baya share fage Annabi Ibrahim yake wasa Ubangiji yake yana faɗar siffofinsa ga waɗanda ba su san shi ba. To ku riƙi wani abu a nan guda ɗaya ko mu riƙa addu'a da ake so a yi karɓaɓɓiya. In kana so ka doshi Allah da abin da kake roƙonsa kuma ya yi, to bi irin wannan salon na Annabi Ibrahim. An gane? Duk wanda yake so ya yi addu'a kuma ya roƙi Allah, Allah ya ji abin da yake faɗa, to ya bi irin wannan salon na Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim bai zo ga yayi addu'a ya roƙi Allah abin da yake so ba, sai da ya ringa wasa Allah, ya faɗi ni'imomin Allah a kansa, ya faɗi irin girman Allah da yanda Allah yake mai halitta ne shi, shi ne mai shayarwa, shi ne mai kaza, shi ne mai kaza. To a nan sannan sai ce rabbi habli hukuma, ya zo sannan zai addu'a. Wanda yake son addu'a ta zama karɓaɓɓiya shi ma ya zama cewa ya wasa Ubangiji, ya gaya, ya bayyanar da ni'imar da Allah ya yi masa ta baya, sannan ya nemi ta gaba. To sai a kalli abin da kai na yanzu a baka na gaban gaba ɗaya. Da wannan shi ne. Ya ce rabbi habli hukuman, Allah ka bani hukunci. Hukunci menene? Me yake nufi da hukunci? Allah ka hore min sani. Anan hukunci ba hukunci ake nufi ba. Allah ka bani sani. Akwai bambanci tsakanin hukumu da hikimatu da kuma alhukumu din wannan na hukunci.
Hukunci na hukunci, hukuma na hukunci shine wanda a zo tsakani da wannan da wannan a ce to a yi hukunci tsakanin wannan da wannan. Wannan kuma hukumu na sani ne. Allah ka bani sani, abinda ake nufi kenan. An gane? Ba hikimatu ba, ba abu ne kuma wannan ba annabta yake roƙo ba a nan. Sani yake nufi da amfani da sani shine hukuma a nan wurin. Allah ka bani sani da amfani da sani. Kamar ya ce rabbi habli, hab, kalmar hab na hibatu ne, ita kuma kalmar hibatu bai wadda ake yin ta bila muqabilin. Idan za a baka abu baka cancance shi ba, ko kuma ba abin da kai da yasa a baka, to wannan kyautar sunanta hibatu. An fahimta ko? Idan za a baka kyautar da ita wannan kyautar ba abin da kai haka kawai ganin dama za a baka, to ita ce hibatu. To shi ma nan ita yake nema. Yace rabbi habli, kamar yana cewa Allah ka bani kyautar da na san ni ba cancanta ta na yi ba, amma kai ka cancanci kai min. Shine ya ce habli din. Menene abin da yake nema? Shine hukuman din, shine ka bani sani da amfani da sani. Abu na ɗaya kenan. Sannan sai ya ce wa alhiqni bisalihina, anta nabiyullahi ya Ibrahim, kana annabin Allah ya Annabi Ibrahim, kuma kana cewa a riskar da kai da salihan bayan Allah. Wani salihin bayan Allah ne irin ku da ya wuce ku, amma yana neman a riskar da shi bisalihin, da salihan bayan Allah. Su ai salihan bayan Allah da yake nufi? Annabawan Allah, sai annabi Muhammadu mana. A riskar da ni da su, ko kuma a riskar da ni da ayyuka irin waɗanda suka cancanci irin mutanen ka su yi salihan bayan Allah a nan duniya, a ranar lahira kuma in tashi cikin martabarsu. To ‘yan uwa, idan Annabi Ibrahim na cewa alhiqini bis salihina, kai kuma me zaka ce to? Shi kai ka san ba magana darajar annabta, ai a salaha ai an kare. To kai ya sunanka yanzu tukunna? Kai kana ganin ka cancanci ka zama salihin da kuma za a riskar da kai da ƴan uwanka salihai, ko kai wani iri ne ma daban, salihan ma kake so ka shiga tukun a nan sannan? To da haka ƴan uwa, irin waɗannan addu'o'in ana koya mana ne. Allah ka bar ni salihi kuma ka haɗa ni da salihan bayanka a nan duniya da kuma lahira. Wala addu'o'in da suka cance mu, mu ba ma yi, ba ma yi. Irin waɗannan addu'o'in su ne har annabin Allah ya san matsayin a riskar da mutum da salihan bayan Allah. Haka yi yanzu ka ce ba ka yin wannan addu'ar irin Annabi Ibrahim din, shi ake so a risku da su din, amma shi ma ce ake shi ma a riskar da shi da su. To don haka ƴan uwa, a kama hanya wurin neman kai a wurin Allah da irin wannan addu'o'in. Ka iya neman kuɗi, ka iya addu'a neman kuɗi, ka tsaya tsayin daka kana haka sai ka je Ka'aba wallahi. Ga mutane an haka, Allah, Allah, kasuwa ta lalace. Kai, masu bayyana kin Allah kaza Allah. Amma ba za ka ji wani yana Allah ya Ubangiji, Allah zuciyata ta lalace, Allah ka taro min ita, Allah. To wannan sai kaɗan. Kuma da yake jama'a dai a zuci suke addu'o'in su ba ji ake ba, da Allah akwai masu yin hakan dai, amma dai ya kamaci mutane a cikin addu'o'in su fifita irin waɗannan addu'o'in. To
واجعل لي لسان صدق في الآخرين.
Kuma Allah ka sanya ainihin lisani sidqin, ka sanya min kyakkyawan ambato amma na gaskiya fil akhirin, ga na baya da za su zo. Ka sanya ambato kyakkyawa ya tabbata a bakin waɗanda za su zo a baya a gare ni. Kowa ya zo ya ce Ibrahim kaza, ya zama yana son ya jingina kansa da ni. Allah ya karɓa. Allah ya karɓi wannan addu'ar tasa, inda ya ce wa innahu fil akhirati lamina salihin. Kuma sannan waccan addu'a kenan da ya ce wa alhiqni bis salihina, sai Allah yake cewa innahu fil akhirati lamina salihina. Allah ya ce ba ya riska da shi cikin salihai ba, ya ce annabin ba Annabi Ibrahim ƙwarai yana cikin salihan bayan Allah namu a ranar lahira din za mu riskar da shi da wannan. To ita ma wannan waje alli lisana sirkin fil akhirina, haka Allah ya riskar da shi da su. Ba ku jin hatta masu mushrikai ma ta suke ta yi Annabi Ibrahim ma nasu ne, Yahudu su ce Annabi Ibrahim nasu ne, Nasara su ce Annabi Ibrahim nasu ne, mushrikai su ce Annabi Ibrahim nasu ne, duk na lokacin annabi ba.
Shi sa Allah ya ce ma kana Ibrahim yahudiya wala nasraniya walakin kana hanifan muslima. An gane? Don haka Annabi Ibrahim Allah ya karɓi addu'a a wannan. To wasu suka ce abin da yake nufi kenan waje alli lisana sirri fil akhir. Wasu suka ce a yana nufin Allah ka sanya wanda a cikin zuri'ata, tunda Allah ya yi masa alƙawarin zai bashi zuri'a annaba maɗaukaka, to ka sanya wanda yake da lisana sidiqin, kira zuwa ga Allah na gaskiya matabbaci har zuwa ƙarshen tashin alƙiyama a zuri'ata yake. An sa ga Annabi Muhammadu nan, zuri'ar Annabi Ibrahim ce. Duka dai Allah ya amsa masa. Amma ka ji ba cayin lisana sai ce sidikin, yabo amma na gaskiya, ba irin yabo da ake yi yanzu ba. A tara mutane a dinga yabon mutum da abin da ya da abin da bai da ƙarya da gaskiya. A sidikin yabo na gaskiya ake so, abin da shi mutum yayi shi za a faɗa. Ko yana malaminka ko yana wani shugabanka, a zo ana ta magana. Wannan sai ranar convocation, ranar da za a yi irin wani shugaba zai tafi ɗin nan, duk ya gama zaluncin ku duk gaba ɗaya, sai a ce wai a zo za a yi masa, yana zaune, to sai a ce wallahi ba abin da bai mana ba. Ai na taɓa zuwa irin wannan ɗin, aka tashi kuma suna ta gulmarsa, ya ce to me yasa ba za ku faɗa ba a wannan wurin? Aka yi ta yabo, kaga ba lisanin sirikin ba ne wannan, ba yabo na gaskiya ba ne wannan. Duk gaba ɗaya a wurin ba a faɗi abin da ya yi mara kyau ko guda ɗaya ba. Amma da aka tayi ce ake ba a taɓa lalataccen shugaba irinsa ba kuma. To yabo na gaskiya ake so, ba wanda ya karkacewa hanya ba.
واجعلني من ورثة جنة النعيم.
Annabin Allah Annabi Ibrahim ya wasala, ya ci gaba da addu'arsa, yana roƙo ubangijinsa, ya ce waj'alni, Allah ka sanya ni min warasati jannatin na'im, daga magada aljannan nan, aljannan ni'ima, ka sanya ni cikin wanda zaka ba wa su a matsayin gado. To aljanna gado kamar ya gado, ai an san gado ne imana, aljanna gado ce, sun yi kama a gado ta wannan siffar suka yi kama. Shi yanzu kai babanka yana baya Fatakwal, baya Lagos, baya Abuja, baya nan, ya shiga jirgi, ya shiga mota, ya ta tarawa. Nan da aka ce ya mutu ya tafi, duk wannan abin da ya tara na waye? Naka ne. To kai ka tara su, kai ka sha wannan wahalar, to ai bagas kenan. Shi gado ai bagas kenan. To ita ma aljanna bagas ce ko? Falal Allah ce kawai ya ga dama kawai ya mana da ya ba mu aljanna, kamar gado kenan. Sun yi kama a gado wurin cin bulus. An gane? To ka sanya ni wanda za su gado, ko a'a gado na aljanna da ake nufi shine akwai aljanna wadda bawa Allah yake bashi saboda kyautatawa da bawa yayi a duniya. Akwai kuma aljanna da yake gado kamar irin wannan gadon. Me yasa? Saboda Allah yayi aljanna gida guda biyu. Kowa yana da gida guda biyu, yana da gida ɗaya a wuta, ɗaya a aljanna. Kowanmu da Allah yayi yanda inda duk gaba ɗaya za a yi, ko ina za ka yi kana da gida a inda za ka je, ba za a ce a matsa ma ba. An gane? To idan wani bai bi Allah ba ya tafi wancan gidan na wuta, to wannan gidan nasa na aljanna na waye? Na mumi. Sai ka gada, ga naka kuma ga na gado, ka gaje wancan, kaga ya zama gado din. Shi kuma a can shi ma ya gado, kai kuma kana da wuri a can, kai dan aljanna a can, sai hada da nasa shi ma can ya gada. Allah ya kiyashe mu. Ai wannan gada mun yafe shi. To saboda haka ya ce waje an nemi warasati jannati na'im, Allah ka sanya ni cikin magada aljanna, aljannan ni'ima.
الضالين.
Waghfir li abi, ya ce kuma ka gafartawa baba, innahu kana min ad-dallin, hakika ya zama cikin waɗanda suka kauce wa hanya. To wannan a cikin suratu Bara'a mun yi magana gamsasshiya akan maganganun da malamai suke cewa to babansa wanda ya haife shi ne wannan ake magana, ko ba babansa ne wanda ya haife shi ba. Kowa ya zo da hujjoji, kuma duk mun zubo su mun kawo su, magana ce mai tsawo wadda ake yi, domin Qur'ani ya zo da cewa akan cewa wanda bai haife ka ba kuma baba.
Akwai ayoyi da suka zo da haka da yawa. Da haka in an taɓo kaɗan ne sai mun zubo duk sauran. Shi yasa kuma mun yi wannan, mai son ya samu wannan ya tafi suratu Bara'a inda aka ce wa gafir li abi a cikin, zai samu waɗannan maganganun cikakku insha Allah. Da haka ko dai mahaifinsa ne ko kuma murabbinsa ne, kowanne daga cikinsu ne ya cancanta a yi masa addu'a. Ala ayi halin, haƙƙi ne wannan, ana nuna wa cewa hatta annabawa wato ya wajabci gare su su yi wa mahaifansa addu'a, kamar yadda to mu kuma fa amare mahaifinka mumini, mahaifinka idan ba mumini ba ne ba, ya cancanta kai masa addu'a yana raye a matsayin Allah ya shirye shi, kamar yadda wasu ma a nan suka ɗauka cewa addu'a Annabi Ibrahim ɗin a nan yana masa ne akan Allah ya karɓi tubansa ya sa ya tuba. An gane? To ko kafiri ne wanda yake na mutum, ya cancanta kai masa wannan addu'a, Allah sa kan yi mutu ya zama ya bi Allah, ya yi imani. To wannan cancanta. Idan ku babanka musulmi ne, to haƙƙinka na kai masa addu'a daga ran da kai hankali ka san ya cancanta kai wa kanka abu, to ya waje ba ya ɗoru a kanka ka ranga wa babanka addu'a har ya mutu, har kai ka mutu, bayan ya mutu har ka mutu. Allah ma sai da ya koya mana yadda za mu iya namu addu'a. Yace wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Ku dinga cewa rabbi Ubangiji shine fa rabbu, shi yake koyawa. Ku ce ni Ubangiji ka ce in gafarta musu, in ji kansu kamar yadda suka rene ni tun ƙanana, tun sana ina ƙanana. Ana gaya maka irin abin da aka yi maka. In yanzu kai ka taso ka yi karan kai ba abin da za su yi maka, to sun maka ai. Da ka taso da can kai kai wa kanka, kai kai wa kanka, kana tafa tafa, kana faɗuwa, ana tada kai. Allah ka ce ka dinga, Allah ce ku dinga yi musu addu'a iyayenku. To ba wai babanka ba, wannan wajibi ne ma har wanda ya riƙe ka wanda ba uban naka ba. Ka san inda aka samu wannan? Da Allah ya ce rabbi irhamhuma, sai ya ce kama rabbayani, yanda suka rene ni. To renan yana da matsayin ya isa a yi masa addu'a kenan. To ko ba su suka haife ka ba, wanda ya rene ka shi ma ya cancanta kenan, ya cancanta kai masa addu'a. To mu je mala.
ولا تخزني يوم يبعثون.
Wala tukhzini yawma yub'asu. Allah, Annabi Ibrahim ya ce kar ka kunyata ni ya Ubangiji yawma yub'asuna, ranar da ake tashin bayi a gabanka. Ƙarshen kunya ita ce wannan rana. Me kunyatar wannan rana shine gaban iyayenka, gaban sirikanka, gaban ƴaƴanka, gaban ƴan uwanka, gaban abokanka, gaban duk jama'ar duniya a ɗaga ka ana tare da kai, kai ne kai kaza, kai ne kai kaza. Wace kunyata ta fi wuce wannan? Duk ma ba wannan ba, gaban Allahnka. Ka san ana faɗar abu irin a gaban wanda kake jin kunya ne, ai shine jin abin jin kunya. To a gaban Ubangiji ana gaya maka kai ka saba min da kaza, kai ka saba min da kaza, kai ka saba min da kaza, ya za ka yi? To Allah ya ce Ibrahim, la tukhzini, Allah ni bana so ka kunyata ni yau mai ba suna. Allahu akbar. Annabawa masu kujeran nema a ba su, shi kuma annabi Muhammadu bai kujera a bayar bai nema ba. Yanzu nan kun ji Annabi Ibrahim ta ke la tukhzini yawma yub'asu, kar ka kunyata ni Allah. Shi kuma annabi ce Allah ta yi miki ta yake masa yawma la yukhzi Allahu nabiyya, ga wata rana na radda ba zan kunyata annabi na ba. Kaji kujerar samu, nan kuma kujerar nema ake. To
يوم لا ينفع مال ولا بنون.
Wace rana ce Allah yake kunyata bayansa waɗanda bai yarda da su ba? Allah ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun, ranar da malun wala banun, dukiya ko ƴaƴa ba sa amfani a wannan ranar, ba za su yi amfani ba. To ƴaƴa ba su da amfani kenan a ranar lahira? Dukiya ba ta da amfani? Allah ya ce a'a, illa man atallah.
إلا من أتى الله بقلب سليم.
Ba wanda dukiya za ta amfana da ‘ya'yansa sai wanda ya je wa Allah da lafiyayyen zuciya, mumini kenan. Shi ne wanda dukiyarsa za ta yi amfani a ranar lahira. Shi mumini dukiyarsa mumina. Ko shi mumini ‘ya'yansa muminai, to za su amfani juna a wannan lokacin. Amma fa sai wanda ya je wa Allah bi kalbin salimi. Menene kalbin salimu? Annabi Ibrahim ne Kila an ce wannan magana Annabi Ibrahim ce, kila an ce magana Allah ce. Da Annabi Ibrahim ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun, ko ma tun daga nan ma maganar ta Allah ta faru. Da Annabi Ibrahim ya ce Allah kar ka kunyata ni ranar da za a tashi alkiyama, ran da za a tashi bayi, sai Allah ya ce i wannan rana ce, ka ji ranar da kuɗi da 'ya'ya ba sa amfani, ka ji ranar da cewa ba wanda zai tsira, ba wanda zai amfana, zai kuɓuta a wannan ranar sai wanda ya je wa Allah bi kalbin salimi, da zuciya lafiyayya. To wacce ce zuciya lafiyayya? Wacce ce kalbin salimu? Zukata a yanda suka zo a Alƙur'ani da yanda kuma aka san su kashi uku ne. Akwai zuciya kalbin salimun, zuciya rayayya, wato take kubutacciya, ɗaya kenan. Akwai zuciya mara lafiya, akwai zuciya matacciya. Waɗannan zukata akwai su, kuma kowace da irin halin yadda take. Alƙalbul salimu, zuciya da take salimiya wadda ake sai a jewa Allah da ita, shine zuciyar da ta cika da ikhlasin ladhi la yushibuhu shirkun wala nifaq. Tsabar ikhlasi, Allah ne kaɗai ya cika ƙirjin zuciyar, ba shakka, ba shirka. Ɗaya kenan. Alƙalbul salimu ita ce zuciyar da ta cika da san Allah, ta cika da san manzan Allah. Kalbun salimu kenan. Sifata ta uku, alƙalbul salimu ita ce zuciya kubutacciya, ita ce zuciyar da ba abin da take fifitawa a rayuwarta sai lahira. Ba duniya ce abu fifitawa ba a wurinta. Wannan shine kalbun salimu. To wannan mai wannan zuciyar akwai yanda ake gane shi. Akwai siffofin da suke bayyana in waɗannan sun haɗu a cikin zuciyar, to akwai abin da dole ya bayyana a zahiri. Na ɗaya, za ka same shi mai afuwa. Na biyu, za ka same shi bai da ƙulli, ai bai da wurin aje ƙullin a zuciyarsa. Allahn da manzansa sun mamaye zuciyar, ya aje mai kuma. To haka za ka same shi mai in kai je ka mai rausasawa ga bayin Allah. Alƙalbul salim wannan halinsa kenan. Sannan abin da ya fi damunsa Allah da manzon nasa a cikin ma'amalolinsa, tsayi in ka ga sai ka ga me ya fi damunsa, ya fi zama a hannu shine Allah da manzon Allah. To wannan sahibul qalbi salimi ne. Ɗaya kenan, wannan kenan. Akwai zuciya mara lafiya. Ita zuciya mara lafiya masu ita su kuma kala biyu ne. Akwai rashin lafiya wadda ba warkewa, masu rashin lafiyar da ba warkewa. Akwai masu rashin lafiyar da su warke su dawo, su warke su dawo. Rashin lafiyar da ita ba a tsammanin warkewarta in ba Allah ne ya taimako ba, shine rashin lafiyar da yake a cikin zuciya, munafunci ne. Munafuncin kuma na munafuntar Allah da manzansa. Shi yasa Allah yake cewa fi qulubihim maradun, munafikai. An gane? To waɗannan su suna da rashin lafiyar da ba ta irin sauran musulmi ba ce wannan. Musulmi yana da shi ma rashin lafiya, akwai mumini masu rashin lafiya. Duk mai zuciyar da yake da hasada ba ta da lafiya. An gane? Azzalimi zuciyarsa ba ta da lafiya. Wanda yake sabo ya buga ko ina bai san ma ko meye ba, ba kallon Allah cikin sabansa, ko mun imaninsa ko mun sallarsa, bai da lafiya a zuciya. To aka ga wannan shi kuma bai kai wancan ba dai. An fahimta? To matacciyar zuciya murus. Tunda shi zuciyar munafiki, shi munafiki yana sallafa bayan annabawa, yana tafiya yaƙi tare da annabi. Ai kaga akwai wata alama ta shi ko wancan ya ja kamar cewa yaƙi zan yi da kai annabi, shi ko wanda kaga baya yaƙin, sai dai ƙiyayya a zuci ko da ƙin yin abin da ya kamata. To zuciya matacciya ita ce wanda kwata-kwata ba hasken imani a cikinta, ba kallon Allah, ba Allah ba, ba su yadda da Allah ba ma, ba su yadda da abin da Allah yake magana ba. Wannan zuciya ta mutu murus. To kowanne da kake gani akwai magani. Wanda yake da rashin lafiyar zuciyar akwai yanda zai sha magani ya zama an warke, ta zama salimiya. Munafiki irin wancan, kalmar shahada da dawowa musuluncin daidai shine magani. Ƙwaya da zai sha ta magani shine ya yadda annabi da gaske annabin Muhammadu ne, Allah Allahnsa ne, ya dawo ya karkaɗe munafuncin. To shikenan ya sha magani ya warke. Shi ko mumini wanda yake musulmi, Mai hasada, me to waɗannan magungunansa sai an je kemis babba. Shi da wancan ai shi wannan ai maganinsa ɗaya ne, guda ɗaya, aya ɗaya ce za a bashi ya haɗiya. Shi ko ne yana da la ilaha illallah sa shi. Mai hasada la ilaha da la ilaha illallah sa. Azzalimi yana da la ilaha illallah sa. Duk wannan akwai, amma lallai in ya je wa Allah da haka ba sunan zuciyarsa kalbin salimu ba. To me maganin da zai warkar da zuciya irin wannan? Abu na ɗaya, tuba da komawa zuwa ga Allah. Bawa ya tuba wannan duk abin da yake yi ya gane cewa bai kamata ya yi ba, kuma yana neman Allah ya gafarta masa. Kaji ɗaya? Abu na biyu, zikirin Allah. Ya kama zikiri ba ji ba gani, zikiri zarto ne da yake goge tsatsar wannan rashin lafiyar fes ta fita. Kaji abu na biyu? Abu na uku, duk inda abin da zai raya masa san Allah da san manzan Allah ya nema, ya abuci bayi na gari, ya abuci mutanen Allah, zai samu magani. Wato in ka abuce su da safe za ka sha na safe, domin ba za ka zo ka zauna da ni ba ina zikirin Allah ina kaza, kai kuma kana kwado. Ko dai sanda ka zauna da ni da bana irin aikin ka na banza, to ko ba ka yin irin nawa aikin, to ka bar wancan din. To abutaka bayin Allah tana raba bayi daga abubuwa da yawa waɗanda Allah baya so. Daga haka da haka haka watakila kana zama da bayin Allah kana zama, sai ka gaji ba ka son zama da can inda ake abin, sai zama da irin waɗannan. Haka yake. Wannan shine dai abubuwa da haka yan uwa mu yi ƙoƙari. Tafsiri da ake jijin fassarori fassara ce wannan, amma irin waɗannan abubuwan da ake tsitsinta a ciki wanda za mu yi ƙoƙarin ɗabbaƙawa, to shine amfanin abin da muka jin daga tafsiri. Allah ba mu To
آمين. وأزلفت الجنة للمتقين.
Allah ya ce wa uzlifatil jannatu lil muttaqin, sai aka abbara da fi'ili madi. Ba a ce za a kusanto da aljanna ga masu tsoron Allah ba, sai aka ce uzlifat, har ma mun je, har ma an kusanto da ita din. Allah ce an kusanto da aljanna lil muttaqina. Sai malamai suka ce to aljanna tana inda take, an ce an kusanto, to an taso ta taso tinkis tinkis a kusanto da ita ga shi mai tsoron Allah, to shi yana ina kuma ta zo ta same shi kenan. An gane? Koko dai uzlifatul jannatu lil muttaqina, a uzlifatul muttaqina ila aljannati, an wato an uzlifal muttaquna, masu tsoron Allah an kusantar da su ila aljannati, zuwa aljanna. Wato inqilabi ne a wurin, ba ita aka kusanto da ita ba, mu aka kusanta da ita. An gane? Wasu ka ce a ku bar magana yanda Allah ya yi ta kawai. To ai yanzu kai da kake ganin za a yanzu kamar a ce wannan gidan ya taho tun istin ya matso ka, ai sai ka ga ya za a yi. To ai a lahira ba ya za a yi ba wannan hankalin naka na nan ne. A can aljanna ka san yadda aljanna za ta ɗauke ma mana ba kuma ta koma ka shige ta. Ai ba zai ai hakan, baka san yadda za a yi hakan ba. To kwatanta da hankali sai a bashi. Saboda haka a bashi uzuri fatil jannatu, an matso da aljanna ta yama a hode in an je magani. Ka sa wannan a ranka kaga yadda za ta matso din. Allah kai mu lafiya. To
وبرزت الجحيم للغاوين.
Burrizatil jahimu lil gawin, kuma aka fito da jahannama, aka kusantar da jahannama lil gawina, ga waɗanda suke batattu, su ne kafirai mushrikai kenan. Yanda aka matso da aljanna, haka ita ma jahannama aka matso da ita ga kafirai mushrikai. Amma kun ga wannan kishi, wato an kawo wannan an kawo kishiyarsa. Aljanna an matsanto da ita ga masu tsoron Allah. Kuma masu tsoron Allah nan su ne allazina, waɗanda suke zewa Allah bi qalbin salim, allazina ja'u bi qalbin salim. Nan kuma an kusanto da jahannama ga kafirai, su kuma waɗannan kun san su ne wanda suka je wa Allah ba bi qalbin salim ba, ko suka je wa da Allah da gurbatacciyar zuciya, su kuma za a matso da wuta gare su. Allah kiyashe mu.
وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون.
Mm. Idan aka sa su aka matso da jahannama a ciki, tunda an matso kun san shigar ta za su yi, Allah ya kiyashe mu. Idan sun shiga cikin jahannama sai a yi musu wannan tambayar su yan wuta, sai a ce da su aina ma kuntum ta'buduna, ina abin da kuka kasance kuna bautawa a duniya har kuke cewa shi ma Allah ne kamar ni, ina yake yanzu a wannan fagen? Min dunillah, abin nan da kuke bautawa wanda ba Allah ba. To hal yansuruna ko aw yantasiru, yanzu waɗannan gunkuna yansurunakum bi tafil azabi ankum, shin za su taimake ku? Yanzu za mu yi muku azaba, ina suke? Su ce ba za mu yi ba, shine su taimake ku su ce ba za a yi ba. Aw yantasiruna, ko kuma za ku nemi taimakon su, ko ku za su taimake ku. An gane? Yansurunakum, mu su za su taimake ku ce kan mi, aw yantasiruna, ko kuma su kansu su ma azabta su zabi su ce ba za a yi musu azaba ba su ma. Inna kuma ma ta'buduna min dunillahi me hasabu jahannam, su ma gumakan kona su zabi, to su ce kan mu kona su, ko kuma su su ce kan mu kona ku. Shine a nan hal yansuruna kumu aw yantasiruna, za su taimake ku su ce ba za a yi ba, ko su za su taimaki kansu su ce ba za mu kona su ba. Me ya gaba?
فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون.
Fakubkibu fiha hum wal gawun, umarni ya zo daga Allah. Allah ya ce fakubkibu, kaba kaba. Kai ka san wani abu ne da aka yi shi aka sake yi, ake ta yi, ake ta yi, kaba kaba. Da jin ko a kalman ma ko kikkifar da su a bisa fuskokinsu a wuta, a ta kifa su, a haka ta ɗaya, a sake yi ta ɗaya, haka ɗaya. Ku kifkibu, ku kakkaba su, ku kikkifa fuskokinsu a cikinta, fiha, a cikin jahannama. Suwa hum ai al-ma'buduna, su gunkunan za a fara cewa a kamo, a daddatsa su, a jefa su cikin jahannama. Sai Allah ce wal gawu al'abiduna, su ma masu bautar a kamo mun su, su ma a jefa su cikin jahannama su kadai. Allah ce wa junudu iblis ajma'un, da rundunonin iblis su ma gaba ɗaya. To a nan mai masanin harshen larabci sai ya kalli wani abu a nan. An ce a saka masu bautar gunki cikin wuta da su da gunki, sai aka ce kuma a saka rundunonin iblis, jama'a iblis su ma a sa su gaba ɗaya. To su waɗancan masu bautar gunki masu da jama'a iblis ba su daban, jama'a iblis daban kenan, tunda adafi aka yi, shi kuma adafi ya ƙasar mu gayarata. In aka ce yanzu in na ce ka zo da Malam Aminu da Malam Aminu, to da jin wannan tunda kai Malam Aminu ka san biyu ne Malam Aminu, ba ɗaya ba ne. Wannan daban wancan daban. To an ce a saka wannan a wuta, to su ma masu rundunar iblis a sa su a wuta. To ashe rundunar iblis ba su ne waɗancan ba kenan. To kuma ya abin yake bayan kuma masu bautar gunki su ma ai jama'a shaidan din ne. Aka ce eh, abin da yasa aka faɗa haka ɗayan biyu, in ma dai kun san shaidan ba shi kaɗai ne lalatacce ba fa. Eh, shaidan ba shi kaɗai ne lalatacce ba, shi sa shi ma a ranar lahira in an jingina masa abin gaba ɗaya zai ce a'a ni fa ba fa ni ba ne ba ni kai ma kana da naka abu. Zuciya ta ɗan adam ita ma kanta sarkin kanta ce, ko ba shaidan. Ita da kanta ammaratun aka kira ta bisu. Anan kaji shaidan a ciki, ita ce ammaratun. To da haka sanda waɗancan masu bautar gunki abin da ya ja suka bautar gunki, sha'awar zuciyarsu ce ta sa ta ba su wannan. To aka ce a sa su a wuta. To da kuma junud iblis wanda su kuma shaidan ne ya ribace su, su ma a zo a haɗa su da waɗannan. Ka gane? Da ɓata na kai da ɓata na shaidan, masu batattu na shaidan da batattu na kansu, to a haɗa su. Kaga ko ai daban-daban ɗin kenan. Ai gane ko? Yawwa. Ko ku a'a, junud iblisa da aka ce a sa runduna irin tasa, shi iblis da ka sani yana da 'ya'ya da jikoki da kaza da kuma wanda suka bi shi kan shedanci, to su ma a kamo su a sa su a wuta.
To ala ayi halin, Allahu alam.
قالوا وهم فيها يختصمون.
Qalu, shikenan sai Allah kuma ya hakaito mana yanzu gaba ɗayan rundunar Iblis da Iblis ɗin da kuma waɗancan masu bautar gumakan rungum an faɗa cikin wutar jahannama. Sai Allah ya ce bari in gaya muku abin da suke faɗa a cikin wutar jahannama in sun shiga. Wahum, su waɗannan, yahtasimuna fiha, a cikin wutar in sun shiga za su yi ta jayayya, za su yi ta maganganu. Kun san maganganun da suke faɗa? Me aya gaba?
تالله إن كنا لفي ضلال مبين.
Abin da suke faɗa kenan, sai suke tallahi in kunna lafi dalalin mubin. Sai suke dinga cewa wallahi kai gaskiya mun zama batattu da kanmu, kamar su ce ba mu zargi Ubangiji da ya samu a wuta ba, mu mun san abin da muka yi. Wannan shine abin da yake faɗa, suke faɗa. Tallahi in kunna, wallahi muna rantsuwa da Allah, in ai muhaffafatu litasqili, ai innahu lamarin da sha'anin kunna mu mun kasance da fi dalalin mubin, a cikin bata bayyanan nema. Sai suka faɗi batan da suke bayyananne wanda har suke dangwarin kansu cewa ina hankalinsu yake sanda suka yi shi wannan fatar. Izme.
إذ نسويكم برب العالمين.
Gumaka suna cikin wutar, kuma a wannan lokacin fa gumakan su suna ji suna gani su ma, ba irin na nan duniya ba ne. Yanzu nan gunki yana nan kyam, duk abin da ka faɗa ba abin da bai ji ba bai sani ba, amma ranar lahira gunkin yana ji yana magana. To sai waɗanda suka bauta wa gumakan sai su ce wallahi dai mu mun zama banzaye, kamar haka suka ce in kuna lafi dalalin mubin. Me yasa izini sawukum ya ma za a ku mu dinga daidaita ku da Ubangiji a ranar lahira, mu dinga daidaita ku da wannan ubangijin da muka gani yanzu, mu ce kuma wasu shine, amma dai ba mu hankalin mu ma banza ne. Kun gane? Suna wautar da hankalinsu cewa ya sun ga Allah yanda yake, kuma a nan din ana gaya musu hakan yake. To yaya ma suka ce tun taya ma hankalinmu bai gano ba muke daidaita wannan Ubangiji da ku gumaka. Sai suka ci gaba da cewa me?
وما أضلنا إلا المجرمون.
Amma kuma gaskiya ba wanda ya ƙara mana gudu a ɓatan mu ya sa muka tafi muka tafi hankalin namu ya ɓace, illal mujrimuna, sai kangararru wanda suka fi mu jarama ɗin, wanda suka fi mu ɓarna, shugabannin mu a ɓarna, gwanaye a ciki, su suka ringa cewa akan daidai muke, ku taho ku taho. To su suka ƙara ɓatar da mu. Wataƙila da ba mu samu masu huɗu ba shaidanu ba na mutane, da mun ɗan dakata tun a baya mun gano da hankalinmu cewa bai kamata mu bauta wani ba Allah ba. Amma ganin cewa akwai shugabanni a cikinmu a wannan lamarin, kuma suna ta jan mu suna ta huɗu ba, shi ya jawo muka ci gaba da ɓanna ko muka kai da inda muka kai. To yanzu meye magani?
فما لنا من شافعين ولا صديق حميم. فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين.
To yanzu fa malana min shafi'ina, magana ta kare kuma da kansu fa suke wannan magana, su suke gaya wa kansu. Suka ce kuma yanzu magana ta kare, fa malana min shafi'ina, mun ji cewa gasu a wuta, sun ce sun ji gasu a wuta. To akwai waɗanda sun san cewa za su shiga wuta amma za su fita. Duk musulmin da yake ya mutu da imani gwargwadon ƙwayar komayya, in ya shiga wuta zai fita. To sai suke cewa to mu ga mu malana ba mu da mai ceto, mu ba za mu fita ba kenan, dan su waɗannan musulmi za su fita, muminai za su yi ceto, mala'iku za su yi ceto, annabi Muhammadu zai ceto. Haka ba wani wanda zai saura daga cikin ainihin mumini a wuta, annabi Muhammadu ya fita shi. Sai dai kawai ka ga sun baka yi sa'a ba da yawa ba, ba san ko tsawon gaisuwar da za ka yi ba, dan kaka ce kuma za a fidda kai ka je kai ta katabaran ka. Tsomi ɗaya ba kyau a wuta wallahi, kai kiyaye shi. To saboda haka suka ce amma mu malana min shafi'ina, ba mu da mai ceto wanda zai cece mu daga garin azaba, kamar yadda muminai suke da masu ceto na daga mala'iku da annabawa da muminai. Wala sadiqin hamimin, kuma ba mu da wani aboki mai matsayi a wurin Allah da zai iya ceton mu, duk abokan mu irin mu ne. La hawla wala quwwata.
Aboki lalle yana ceto a lahira, zai amfani. To amma sai idan abokin irin ka ne na Allah, eh, kai kuma ka samu kuskure a cikin tafiyar taka, to sai ya tsamo ka. Amma kai daban shi daban, to ba wurin ku daban ba, bare ya cece ka. Ko mun koya kuke abotan, duk yadda kuke. Eh, amma aboki da yake na Allah da kake da shi kuma kuka yi soyayya dan Allah, to in ka samu kuskuren tuntuɓe a hanya ka dan fada jahannama, in ya tuno ka zai iya ceton ka, Allah zai iya bashi ceton ka. An gane? Amma abokin da a nan duniya ba dan Allah, ko yanzu in kana da aboki wani ciyo ma, duk yadda kuka taso kuke a duniya kuka mutu ka ce in ciyo ma ta ai ba kai ba shi ba gidan ku ɗaya ba, harka ba harka. Daka kaga ashe kenan wala sadiqin hamimin suna magana ba mu da abota abokai irin muminai, abokan mu irin mu ne. A ranar lahira al-akhillau yawma idin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. To falau anna lana karratan, ina ma dai muna da komowa, za mu samu komowa duniya. Wannan maganin mu kawai yau mun san ba fita, abin da zai fidda mu kadai, ina ma dai za mu komo duniya, a mai da mu duniya. Sun tuno inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne a bisa komai. To har ya mai da mu duniya ma mai iko ne kenan. A to ai ya kuma rufe wannan ƙofar, yana da iko amma ba zai ba. Amma sai suka yi fata suka ce lau Allah na karrata, ina ma muna da yanayi na komawa duniya, fa nakuna minal mu'minin, da mun zamanto tatattun mu'minai ga Allah masu tsabar imani, da za a koma da an ga soyayya. Ka yi ta a nan tun yanzu, ka yi ta. Innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Haka Allah ce kalla la'alli a'malu salihan bima taraktu. Allah amai da rabbir ji'uni, Allah amai da ni duniya, la'alli a'malu salihan, in na koma da duniya la'alla zan aikata aiki kyakkyawa irin wanda kake so. Allah ce kalla, bar wannan magana, ƙarya kake. Inna kalimatu huwa qailuha, kalma ce suke faɗa kawai a lokacin da suke faɗa, wani wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Wannan fa lokacin mutuwa ne. Idan kafiri ya zo mutuwa, tun a sannan zai ce a dakata da mutuwa, a maida ni rayuwa, zan yi abin da ya kamata a yi, duk na san abin da zan yi. Allah ce a'a, ka faɗi kalma, kalma a baki ne kawai wannan, ka faɗi kalma a gabanka barzaku ce, an riga an shiga tsakanin duniya da kai. Kuma sannan fa yana duniyar, dan bai bar duniya ba, wanda yake magana ma asili yana ji, amma kalla ta sauka kansa. Allah kiyaye mu. To
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Inna fi zalika, a cikin wannan kissar da muka baku ta Annabi Ibrahim, da kissa ta yanda ake walle walle tsakanin yan wuta da shugabanninsu a cikin wuta, la'aya, wallahi akwai izina babba. Ma kana aktharuhum mu'minin, amma lallai waɗanda suke mafiya yawa yawan su ba su zama su mu'minai da wannan aya ba, ba sa kallon irin waɗannan ayoyin da muke bayyanawa su bi mu tun kafin hali ya same su. Allah sa mu cikin masu kallo din. Domin abin da ake so a gaya maka abin da zai zo tun kan ya zo, to an taimake ka. Saboda kai abin da yanzu muna ji suna cewa ina ma za mu dawo mu yi aiki, to kai yanzu kana nan, kana da iko kai aikin, baka je wannan wurin ba yanzu, baka je daidai lokacin da zaka ce ina ma ka dawo ba. To amma kai ka san wanda ya je din yana cewa ina ma zai, to kai tunda baka je ba, ba sai kai abin da ya kamata kai ba. Wanda an ce daga cikin wasu tabi'ai ya gina kabari, in dare yayi sai saka likafani, sai ya shiga ya kwanta, kamar ya san wannan halin sai ya zo ya same shi, sai ya karanto wannan ayar cewa wanda ya zo wannan wurin yana cewa Allah a maida ni wata aikata aiki na gari, sai ya zumbure tashi ya ce na fito zan aikata aiki na gari. Eh, yau kansa wa'azi da irin wannan. To haka ake so, ana gaya maka abin da ya kamata ka yi dan ka yi ne. To
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Wa inna rabbaka ya Rasulallah, Al-muhsinu ilaika, ubangijin da yake kyautata maka, yake kyautata bayansa, al-azizu, sarki ne da la yughlabu fa inna ma yaglibu, sarki ne mai rinjaye, ba a rinjayarsa, in ya so kamu ba a kuɓuta daga kamunsa. Amma tare da haka rahimun, Allah mai jin kai ne, yana buɗe ƙofofin tuba don mai tuba ya zo ya tuba. Wanda bai zama ya kai inda ya kai yadda tuban ba zai yiwu ba, to tun yanzu ya tuba. Allah rahimu ne, na nan jiranka. Anan kissa Annabi Ibrahim ta kare, yanzu kuma siyaki zai tashe mu zuwa kuma kissa sauran annabawa. An shiga su kissa annabawa kenan bayan wannan kuwa. Za mu shiga ta Nuhu yanzu.
كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Allahu akbar. Kadzabat qaumu Nuhin, Allah ya ce su ma mutanen annabi Nuhu sun karyata annabi Nuhu. Waɗannan kissoshi da za a jero wajen guda shida fa, magaza da manha da manufa ta kissoshin nan duka an zaunar da annabi Muhammadu ne ana kissanta masa su dan lallashi gare shi. Eh, kaji mutanen Annabi Ibrahim, mun ji gwagwarmayar da suka yi, to bari ka ji kuma ya annabin Allah na Nuhu, bari mu gama mu baka labarin na, bari mu gama haka za a yi ta yi. In aka gama a ce to kai haƙuri da jama'a kamana, kaji waɗannan masu ma yadda suka yi, an gane? To haka abin yake. Kazzabat qaumun nuhin mursalina, haƙiƙa mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata manzannin Allah. To manzanni nawa aka turo wa annabi Nuhu? Manzo ɗaya ne shi annabi Nuhu ɗin, amma ƙaryata manzo ɗaya kamar ƙaryata duk manzannin Allah ne. Shi yasa aka ce sun ƙaryata manzannin Allah. Wane lokaci ne suka ƙaryata shi? Sai Allah ya ce iz qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaqun. Lokacin da ɗan uwansu annabi Nuhu, ɗan uwansu a nasaba, ɗan uwansu ne kamar yadda annabi yake da ɗan uwan Qurayshawa, shi ma annabi Nuhu haka yake, ɗan uwa ne, ɗan cikin dangin mutanensa ne. To a wannan lokacin suka annabi Nuhu yake ce musu ala tattaqun, yanzu ba ku ji tsoron Allah ba, ku ji tsoron Allah mana. Babu wani wato shi annabi in ya tashi ba wanda yake fara kira sai makusantansa. Su kuma makusanta ba waɗanda ya cancanta su yi imani da annabi su kuma irinsu, saboda su suka san shi waye shi tun kafin ya buɗe baki ya magana. Shi yasa Khadija radiyallahu anha ta kasance wato farkon faqihiya masana usul a musulunci gaba ɗaya. Ta fara sallama masa, kuma tekar dado da ya zo ya karɓo wahayi, ya zo wahayi yana sabo, yake ce mata kinji kinji, anya ba wani abu ne same ni? Ta ce kalla. Farkon fikihunta kenan. Ta ce kai ba komai, irin wannan abin da yake ya same ka ba abin cuta ba ne ba, saboda menene? To sai ya zama farkon wadda ta fara kiyasi a duniya Khadija ce. Kiyasi da kake cewa ai kiyasi, to farkon wadda ta fara kiyasi Khadija ce. Sai ta ce innaka latasilur rahima, kana sadar da zumunci, kana taimakon marasa shi, kana ɗaukar nauyi, kana sadar da zumunta, kana kaza, wallahi Allah ba zai tozarta ka ba. Sai ta kiyasta halinsa da halin wanda yake da irin haka, wani abu ba zai same shi ba. Kuma kiyasin haka ya zama ya hau. To kaga ita ta fara sallama, sai Abubakar shi ma ya sallama saboda ya san manzon Allah makusancin annabi ne, aboki ne, ana tare, yana buɗe baki ya ce na yadda. To da su Ali yan gida ne, su sai na Ali yan gida ne su. To
إذ قال إني لكم رسول أمين.
Inni lakum rasulun amin.
نعم.
Annabi Nuhu me ya fara cewa jama'arsa da ya fara kira? Inni lakum, ce haƙiƙa ni dangane da ku rasulun, annabi ne daga jihar Ubangiji, aminu, mashahuri ne kuma da amana a cikin tsakaninku, ai ku san ni.
Fattaqullaha wa ati'un, to ku ji tsoron Allah, ku bi ni. Shi Allah a ji tsoronsa. In baka san shi ba, baka san yadda zaka ji tsoronsa ba, to ni ku biyo ni. Ni na san shi, in gaya muku shi, kuma in gaya muku yadda ake tsoronsa. Eh, haka. Wa ma as'alukum alaihi min ajr. Kuma ku kan wannan kiran da nake yi, bana neman ku bani komai, ba dan komai nake kiran ku ba. In ajri illa ala rabbil alamin. Ni in akwai lada na, don daga cewa ni ban ce ka ban lada ba, to wanda duk ya faɗi haka, to abin da yake yi ya cancanta a ba da lada. An gane? Abin da yake yi ya cancanta a bashi lada. To amma sai ya ce ba wurinka nake nema ba. Shine sai ya ce in ajri, idan akwai lada da ake abin nema a wurina a wajen isar da sakona, to illa ala rabbil alamin, sai ga Ubangiji rabbul alamina, shi ya cancanci ya bani lada, shi ya san yadda zai saka mun da shi, irin ladan da ba wanda ya isa ya saka mun da shi a cikin ku gaba ɗaya.
فاتقوا الله وأطيعون. قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون.
Fattaqullaha, ina sake maimaita muku cewa ku ji tsoron Allah, ku bi ni in gaya muku Allah, sa ku kan tafarkin tsoron Allah kuma. To wannan shine maganar da Annabi Nuhu yayi ga mutanansa, ya kira su, ya kira su, wannan ne kalmominsa. To su meye kalmominsa a wurinsa, me suka yi masa raddi da shi, shine za mu ji. Sai suka ce qalu, suka ce anunu laka, to duba wannan ba abin da duk kake faɗa kamar ɗaya mun ga alamar haka gaskiya ne, amma anunu laka, yanzu ka ce mu yi imani da kai, wata ba akal arzaluna, a ce waɗannan wulaƙantattun mutanen su suke biye da kai, duk inda kai suna biye da kai, su da ba kowa ba, ba su da wata sana'a kirki, suna biye da kai, su suke bin ka, su suka yarda da kai, sai ka ce mu sadatu, mu manya, mu mutanen sha'ani na gari gaba ɗaya hannun mu yake, mu wasu aka ce sai ka zo mu bi ka irin yadda waɗannan suke bin ka. To.
قال وما علمي بما كانوا يعملون.
To kaga wannan istizai ne suke yi, kuma istifhami ne ta ajibi. Yanzu ya za mu imani da kai kana tare da irin waɗannan? Ƙala sai ya ce wa ma ilmi ma kanu ya'malu. To wa ma ilmi, ni da farko dai ni ba ni da sani da abin da waɗannan suke aikatawa. Wato ba shiga nake in ce kai sana'a ka meye ba sannan ka imani da ni, kai waye kai a daraja sannan ka imani da ni. Kawai kira nake ga Allah a zo a imani, wanda duk Allah ya buɗe zuciyarsa ya zo ya imanin kowaye shi. Saboda haka ba ruwana da abin da suke aikatawa, kamar haka ya ce.
إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون.
Ai kirgan fata'adadu hisabihim fi hayatihim laysa alayya wa huwa ala rabbi. In dinga kididdiga rayuwar mutane, ina lissafa wannan kaza ya samu, wannan kaza ne bai samu ba, wannan zai samu, wannan ba zai samu ba, wannan Allah ne mai yin wannan, shine mai iko ya ce ya ba wannan kuɗi ya hana wannan, ba ni ne mai yin wannan ba. Law tashuruna, da kun san haka, da ba ku wulaƙanta su ma waɗannan talakawan ba, ku san Allah ne ya bai su haka, ku kuma Allah ne ya ba ku haka. To sha'anin imani shi ko ba ruwansa da haka.
وما أنا بطارد المؤمنين.
To ai duk maganar da Annabi Yunus, Annabi Nuhu yayi ɗin nan, ba amsa bace da za ta gamsar da su akan tambayar da suka yi. Su sun ce ya za mu yi imani da kai, waɗannan suna binka. To ai suna so su ji amsa cewa to zan kore su, to in za ku yi imani ko ba zan kore su ba, to ga amsa ta zo. Ma ana bi daril mu'minina, in dai imani sai na kori waɗannan sannan za ku imani, to ni ba zan kori mumini ba. Mumini wanda ya imani da Allah shine nawa, ba zan imani da shi ba, ba zan kori wanda ya imani ba. Wanda duk ya bi ni a cikin abin da Allah ya aiko ni shine babba a wurina, kuma shine babba a wurin Allah, kuma shine mai arziki ko mun talaucin sa. Eh, kuma haka haka take yanzu ma, wanda duk ya bi Allah, ya bi manzon Allah, shine babba a wurin Allah, shine babba a wajen manzon Allah, shine kuma mai girman. Kowaye kai, ko me kake da shi na gwari banja ne, ba shi da amfani.
إن أنا إلا نذير مبين.
قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين.
Sai ya ce in ana illa nadhirun mubin. Ku da kuke ganin na nan ɗin nan, duk abin da kuka ga na faɗa gaya mun aka yi aka ce in faɗa, ba ni ne mai sitiyarin ba, sitiyarin a hannun Allah yake. Ni mai gargaɗi ne kawai, mai bayyana gargaɗi ga mutane kawai. Abinda Allah ya ce in gargaɗa shi nake gargaɗa, ko shi nake gaya muku. To wannan kun ji ko maganar da annabin Allah ya yi. To suna da su ma maganar da za su dawo da martani akan ta, akan wannan maganganun da ya yi. Sai mu ji ta. Qalu, sai suka ce la in lam tantahi, kawai kai ya Nuhu, idan dai baka bar wannan kiran da kake mana ba, to ya ishe ka, mu ba za mu imani ba. Idan ko kai ko baka bari ba, bari ma ka bari, ka shura bakin ka kawai, ka daina kiran ba. Idan ko ba haka ba, la takunanna minal marjumina, zaka zama daga cikin waɗanda za mu kashe kawai, kashe ka kuma da jifa, kashe ka za mu. To me ya ce shi ma?
قال رب إن قومي كذبون.
Ƙala annabi Nuhu sai ya ce rabbi, ya Ubangiji na, ina kawo ƙara. To me yake kawo ƙara? Yana kawo ƙara an ce za a kashe shi, ko yana kawo ƙara an masa tahdidi za a jefe shi, ko menene? Ya ce kazzabun, duk ba wannan ya dame ni ba, kisa ku zo ku yi, amma dai ni abin da ya dame ni Allah, saƙon da na zo da shi a karɓa ko ba su karɓa ba. Kawai mutanen sun ƙi karɓa saƙo, Allah sun ƙaryata ni.
فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين.
Faftah baini wa bainahum fatha, ai fa hukum baini wa bainahum hukuma. Ya Ubangiji, kai hukunci tsakanina ni da su, hukuncin kan nan na gaskiya. Kun san abin da ake nufi da fatahu a nan? Fatahi da an faɗe shi sai ka zace fatahi buɗe. Ina fatahi a nan azaba, a nan faftaha ka saukar da azaba. Ka san abin da yasa aka gano azaba ake nufi? Wa najini da ya ce ka saukar da azaba ni ka tserar da ni, inda ka ce za a tsira ai wani abu ya sauka na azaba, ko ba haka ba? To shi yasa aka ce Allah fa fataha baini, Allah ka kawo abin da zai rabe tsakanina da su na azaba, ka azabta su, ni ko ka tserar da ni da wanda yake tare da ni daga mu'minai bayan Allah. To me ya faru Allah? To kuna wato ita wannan tattaunawa daɗi gare ta tun daga farko, shi ya faɗa su su faɗa, shi ya faɗa su su faɗa. To duk ba mu ji abin da kuma Allah ya faɗa ba. An gane? Duk da magana Allah ce, amma Allah yana hakaito mana abin da ya ce da abin da suka ce, da abin da ya ce da abin da suka ce. To yanzu kuma za mu ji abin da shi kuma Allah ya ce akan abin da duk suka ce gaba ɗaya. Me ya faɗa?
فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون. ثم أغرقنا بعد الباقين.
Fa anjaynahu.
نعم.
To je ka inna fi
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Shikenan Allah ya ce annabi na ya kawo ƙara, ya ce in yi hukunci tsakaninsa da mutanensa, domin dama can a baya ya shaida wa Allah, ya ce inni da autuhum jihara, Allah na kira su a bayyane, na kira su da daddare, na kira su da rana, amma falam yazidhum du'a'i illa firara. Duk wannan kiran da nake bai ƙara musu komai ba sai ƙara guje maka Allah suke yi. To don haka yanzu na ga alamar na ɗauke tsammani ba za su imani ba, fa fataha bainana baini wa bainahum fataha. Allah yi buɗi, yi isa ko da azaba tsakanina da su da za ta rabe mu tsakanina da su, ni ka tserar da su, su ka dulmiyar da su. Sai Allah ya ce mun ji, mun yi haka, fa anjaynahu, muka saukar da azaba shi, muka tserar da shi din, wa man ma'ahu, da wanda yake tare da shi, da ina aka tserar da su. Kun san cewa dai da aka yi hakan da Allah ya ji shi, me Allah ya yi? Allah ca ya yi ka fatahana abuwa ba sama'i bi ma'in munhamir, sai muka buɗe ƙofofin sama walam gaba ɗaya, kowace muka ce ruwa kawai zaki zubar ke sama, ƙasa fa dama ƙasa ƙasan ki ruwa ne, fajjarnal arda uyunan, muka kece ƙasa muka ce duk idan ruwan ƙasa shi ma ya fito.
Sai Allah ya ce faltaqal ma'u, sai ruwan sama da na ƙasa ya haɗu ala amrin qad qadir, a bisa wani lamari da muka kaddara da muke nufin ayi. To sai me? Wa hamalnahu ala zati alwahi. Shi kuma annabin Allah kamar ka ce to sama ta kece da wannan irin ruwa, ƙasa ta ɓarke da irin wannan irin ruwa, ina annabin Allah annabi Nuhu, ina ƴan wannan tsirarin da suka imani da shi? Allah ce hamalnahu, shi tuni mun ɗauke shi ala zati alwahin, a bisa wani jirgi ma'abocin allunan katako wadda sir da kusoshi, da shi muka tserar da shi. Muka ce wannan ruwan tajribi a ayunina, kai jirgin ruwa duk ruwan duk toroko ka tafi akan kulawa.